Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 9 ga watan Jumada Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447 cikin baka, wacce ta daidai da 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. To, kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya. Jama'a, yau sai dai a yi haƙuri, shirin ya zo muku a ƙurarren lokaci, duba ga yadda Alhaji Bubakar ya ziyarci birnin Washington, domin a yanzu haka yana halin baraguro, amma dai ya samu damar gabatar da shirin a gaggauce. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Mu Farka fili ne dai na fashin bakin siyasar Afirka, musamman ma AES wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To, a yau da Alhaji Bubakar ya kwane filin da fashin baki mai tsada, musamman ma akan abin da ya shafi tarihi da kuma rayuwar shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya jima da aƙidarsa ta revolution tun yana matashin soja. Kamar yadda kuke gani, ba a yau da ya juyin mulki ba yake gwagwarmaya. Kamar yadda za ku ji Alhaji Bubakar Musa Garba, shi ma dai ɗauke yake da aƙidar kishin ƙasa da ƙiyayya ga Turawan mulkin mallaka. Kullum dai gwagwarmaya ce ba dare ba rana. A yau dai za ku ji kuma za ku gani irin tarihin gwagwarmayar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani, da kuma irin tarihi ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Kuma za mu wallafa muku wannan bidiyo domin ji da kuma gani da sauraro cikin harshen Faransanci. Daga bisani kuma Alhaji Bubakar zai su kwane filin da batutuwa tare da tarjama akan wannan bidiyo na shugaban ƙasa na tarihi kamar yadda kuke gani. Haka zalika zai batun juyin mulki a ƙasar Gini Bisau, wanda Alhaji Bubakar ya ce wannan wasan kwaikwayo ne. Shin me ke faruwa? Sai ku biyo mu kamar yadda tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan ya bayyana. Haka zalika Alhaji Bubakar ya yi batu akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo, inda ya magana a game da rikicin rashin tsaro a faɗin Najeriya, har ma ya kira ga international community su kawo agaji don dakatar da kisan da ake yi a sassan Najeriya. Alhaji Bubakar ya ce wannan ba mafita ba ce. Sai ku biyo mu. Harin da aka yi a kusa da White House a America, me ke faruwa? Me gaskiyar al'amari? Za ku saurari fashin bakin siyasar Nijar, Najeriya da Amerika ta bakin Alhaji Bubakar Musa Garba, duk dai a cikin filin Afirka Farka. Jama'a, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakken shirin. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tashe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zance ai sauraro lafiya. Ga dai bidiyon gwagwarmayar Canin, sai mu fara da shi kafin nan Alhaji Bubakar zai shigo.
Est prêt à servir sous le commandement du lieutenant-colonel Tiani Abdraman.
Initialement, si vous vous rappelez l'histoire depuis le primaire, on nous parlait de Kazemajou, qui est un colonisateur venu à Zinder en 1898, exactement le 11 avril 1898. Il a été tué par le sultan de l'époque, Hamoud Tanimoun, dit Kourandaga. Un an plus tard, il y a eu une autre colonne qui est arrivée, Et qui a vengé, selon les termes coloniaux, la mort de Kazemajou, qui a installé un premier poste qu'ils ont appelé le fort Kazemajou en 1899, d'où le premier poste militaire ici à Zinder. Plus tard, aux indépendances, le camp fut rebaptisé Camp Tanimoun. C'est exactement en 1960. En 1965, le camp Tanimoun prit le nom de la compagnie portée de combat, 3e CPC. Le premier fanion de cette unité a été remis à l'époque à l'adjudant-chef Sori Mamadou Diallo. C'est lui qui reçut le premier fanion de la 3e compagnie portée de combat. En 1981, dans le cadre de la restructuration des forces armées nigériennes, la 3e compagnie portée de combat va monter d'un cran pour être la zone de défense numéro 3 avec Toumba comme le premier comme zone, donc en 1981.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa ba'du, 'yan uwa da suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke fitowa mu kawo tsokaci a game da abubuwan da suke faruwa a gida ko a waje. To yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 9 na Jumada Sani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wadda ita ce ta yi daidai da 30 na Nuwambar 2025. Muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To ina neman afuwa ta 'yan uwa saboda a yau an yi jinkiri ko 'yan uwa a war haka ma suna tsammani tuni har sun samu shirin, har sun fara saurara. To ina neman a karɓi uzurina sakamakon ina cikin hali na balaguro, na yi balaguro. A maganar da nake muku ina Washington DC, ina nan kusan inda Donald Trump yake. To na zo nan, waɗansu abubuwa suka kawo ni. To don haka ina ma kowa barka da warhaka, da fatan kowa tashi lahiya kenan. A karɓi uzurina sakamakon wannan shiri bai je muku ba a lokacin da ya kamata. Kabiru ya yi ta tuntuɓo ni, ya lahiya yau? 'Yan uwa suna ta tambaya, ba a turo shiri na Afirka Mu Farka ba, lahiya? To shine yanzu na fito na ce to ya kamata a yi koda ɗan takaitaccen shiri ne, ya fi a ce ba a samu ba. Sakamakon wataran uzurruka za su iya ɗaukan ka, ba yanda za a yi, haka ne kuma rayuwar take. Wataran sai ka samu dama, kuma wataran ka rasa damar ma. To Allah sa mu dace, Allah ya ba mu damar kuma ya ba mu ƙoshin lafiyar da za mu yi. Saboda wannan jihadi ne muke yi na faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka a game da ƙalubale da yake tunkaro su iri-iri, ga su nan muna gani iri-iri, amma 'yan Afirka har yanzu suna barci. To wannan shiri ne na fashin baki na siyasa, ba na labarai ba. Abin da suke faruwa kuma dan a janyo hankalin 'yan uwa su gane, wallahi a cikin halin da muke a yanzu, hali ne muke wallahi na tashin hankali. To Allah ya taimake mu. To shirin nawa zai tsaya ne kawai abin da ya shahi abubuwan da suke faruwa musamman a gida, shine abin da ke faruwa a Niger da Najeriya. Wannan shine in na samu dama na ɗan tsokaci ɗan kaɗan a game da abin da yake faruwa ko a nan America. Ɗan kaɗan na ɗan tsokaci. Saboda kamar yadda na ce muku, yanzu haka ina Washington DC, kuma a cikin wannan sati akwai ababe da suka faru wanda muka samu labari, don ka insha Allah tana ɗan tsokaci a game da shi. To, Kabiru zai, a bayan akwai wannan da na tura bidiyo, wannan bidiyo dai kuna ganin shi wanda Kabiru ya tura.
Wannan bidiyo shine bidiyo ne na shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wanda a lokacin nan iya gashi da suna, iya kama a ce bai ma kai general ba, shekaru 20 da suka huce, fiye da 20 da suka huce, wanda aƙida shi ce wannan. Ba a yau ba ne da aka wannan juyin mulki Général d'armée Abdourahamane Tiani ya samu wannan aƙida ta révolution. Ana zancen révolution ne a yanzu ko? To Général d'armée Abdourahamane Tiani da ya tashi ma révolutionnaire ne. Duk wanda suka zamana da shi, suka yi aiki da shi, sun san irin aƙida shi. Mutum ne mai kishin ƙasa, mutum ne wanda bayya son harkar Turawa, yanda Turawa suke mumu reni bayya so. Kamar wanda suka san Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda suka zamana da ni tun wanda suka yi lycée da ni, tun wanda suka yi college da ni. Na tashi tun ina cikin harka na syndicat, na yi syndicalism a college, na yi shi a lycée, kuma da muka zo jami'a kuma hallo shi ma a jami'a ma na yi. A nan jami'a da na zo ma nan America, na zama matsayi na president na student wanda suke Niger student da suke nan ga Pennsylvania, wanda suke a akasari ma wanda suke Harrisburg, wanda suke Harrisburg, wanda suka yi sun sani. Na yi zama president na student wanda suke nan ga, saboda shi mai kishi ko mai gwagwarmaya a ko ina, in ka diba cursus kin shi, ka diba tarihin shi na rayuwar shi, zaka gane ba a yanzu ba ne ake zama dan gwagwarmaya fa. Ba wai a yanzu ba ne zaka ga mutum wai an wayi gari ne da aka yi kudeta ne wa'ansu za su zama révolutionnaire ko su zama kaza. A'a, révolution wannan a cikin ADN kin mutum take, a cikin jinin shi take. Ko a cikin al'umma zaka gani wanda yake da halin na a sauya abu ko na a ci gaba, to ba a yau ba ne. In ka diba rayuwar shi, dama haka yake, dan gwagwarmaya ne. Ba zama dan gwagwarmaya wata ran a kwana 2 ko kwana 3. A'a, wannan wani abu ne wanda daman a cikin jinin jikinka yake. To Général d'armée Abdourahamane Tiani tun iya lieutenant colonel, wannan kun gani a shekaru na 2000 da suka huce ne, a Damagaran wadda take zone de défense numéro 3, ya zo a gaban sojoji na kwamfanya ya tara su. Lokacin da aka bashi tuta ta commandement na abin ne, aka bashi tuta na commandement na ita wannan gata da suna zone de défense kin numéro 3 ta Damagaran. Da ya ɗauki tutan nan, da ya zo aiki kawai ya fara gaya musu tarihi na Damagaran. Wai ba a yau ba ne Général d'armée Abdourahamane Tiani ke karanta tarihi. Wanda suke mamaki, duk discours kin da yake baya da takarda a riƙe a hannun shi, kamar yadda Alhaji Bubakar iya muku fashin baki, wanda ya sani babu wani takarda a kai ne yake, saboda abin ka riga a zuciyarka yake. Ba yau ba ne, abubuwan da ka hardace shi ne, ka san su, abin da yake ci ma tuwo a ƙwarya ne kenan, ba sai ka rubuta ba ko ka wani abubuwa, a'a, a kanka ne yake. Abin kamar wahayi ne, saboda abu ne wanda iya ci maka tuwo a ƙwarya, kuma duk mai magana wanda ka san abin ya jima iyayen shi ne, daga ya fara magana ka sani. Amma mai kame kame, daga ya fara ka sani, ko sai an bashi takarda a gaban shi zai karanta. To mu wannan abin a cikin jinin mu yake. Don haka Général d'armée Abdourahamane Tiani da ya zo ya ba da wani lecture, ya ba sojoji lecture waɗanda suke na wannan zone de défense numéro 3 kin. Ya ɗauko, kuna gani kamar yadda Kabiru ya wallafa, kuna gani iya gwada musu duka, ya kawo musu tarihi na Damagaran, ya kawo musu tarihi na Tura na mulkin mallaka, ya aka yi suka zo, tunda ai sun turo mission, mission ne, shine missionary da suka turo. Ai na gaya muku can baya da na muku fashin baki ya aka yi pénétration coloniale da su masu mulkin mallaka suka zo mu, sun zo da wani abu da ake ce ma 3M ko 3M. 3M shine wanda sun fara turowa ne. Na farko sun turo le, gashi da suna les commerçants, shine merchant. Merchant su ne wanda suke zuwa su yi kasuwanci. Suka turo kamar Christian missionary, suka turo kuma hallo mission kamar na harka na Christianity da sauransu, wanda za a zo da sunan a mai da mutane a addini na Krista. Bayan hakan ga, daga ƙarshe suka zo da military missionary, sai suka zo kuma mission militaire aka turo su. Su ne waɗanda wanda suka fara zawa. Akwai yayi bayani a game da Kajimaju da shekarun da aka turo shi Kajimaju a nan Damagaran, aka kashe shi a nan. Ahmadu Kuran Daga ya kashe shi Kajimaju. Kajimaju kin nan, wannan makwantan shi inda aka binne shi iya nan Damagaran. Kuma in kuka tai kusan wannan kwamfanya ta Damagaran, ni da ke dan Damagaran ne, har za ku iske canon kinsu da suka bari a nan. Canon kinsu shine wannan abin da suke bindigogin su irin na can na da, na ƙarhen nan wanda suke tura wannan kamar kura. To a da da shi suka zo suka yi ta kashe iyayenmu da kakanninmu. Shine kawai za a je kawai a tuttura mata wannan abubuwan, in so a buga sai a huta da gudu. Buga ka ruga, ko halba ka ruga, halba ruga. To ita ce suka kawo. Yanzu haka in kuka tafi Damagaran, in ba a yanzu ba aka ɗauke, Za ku je ku iske abubuwan gasu nan gurin hilin dagar da aka yi a nan, inda aka yi gumurzu da su da kakanninmu. To da haka Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya gaya musu tarihin shi wannan arne da aka kashe a nan Kajimaju. Kajimaju a nan Damagaram aka kashe shi, Ahmadu Kuran Daga ya kashe shi, da inda aka binne shi, makwantan shi da shekarun da ya mutu duka gashi na a rubuce. Duk wanda ya tafi Damagaram ya tafi nan kusan kwamfanya zai gani. To a da bayan a lokacin suka dawo, aka turo wata mission ta biyu, ita ce mission ta Voulet et Chanoine. Ita wannan mission kin ta Voulet et Chanoine ita ce ta zo ta ɗauki fansa ga Kajimaju. Aka zo su suka zo suka kashe, suka yi sanadiyar mutuwar Ahmadu Kuran Daga, wanda shine tarihi Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya koya musu, ya gwada musu, ya ƙara jaddada musu. Ku gane wannan maƙiyan namu to har yanzu suna nan, kuma har yanzu ba su bari ba. Wannan shekaru 20 da suka wuce ba wai zancen wannan discours kin da ya ba da, zaka ce discours kin da ya ba da shekaran jiya ne da ya tafi Damagaram. To ya ba da irin wannan discours kin a Damagaram nan da fiye da shekaru 20 da suka wuce. Kenan ba yau ba ne aƙida shi. Kenan kusan da yanzu ne muka samu président révolutionnaire a Niger. C'est maintenant qu'on a eu un président révolutionnaire wanda jusqu'à présent c'est gravé dans sa mémoire. Wannan abin har yanzu a cikin kwakwalwar shi yake, cutar da waɗannan mutane suka mun. Kuna gani kenan ba a yanzu ba ne. Général d'armée Abdulrahman Tchiani duk wannan rayuwar shi da yayi iya cike da baƙin cikin abin da tura suka mun, kamar yanda muka karanta tun muna, gashi da suna, école primaire, muna mataki na abin ne, gashi da suna, kankanin yara da ake koya ma a l'école. Wannan tarihi da ake ba mu, baƙin tarihi, wanda yanzu an ce za a shahe wannan tarihi a kawo tarihi namu na jarumtakanmu, na kuma waɗannan maƙiyanmu ne. Shine in ma akwai wani tarihi da za a koya, maƙiyanmu ne wannan, kuma mu yi ƙoƙari mu yaƙe su. Maƙiyanmu ne, su ne abokan adawanmu, ba wai su ba ne wanda za mu gani mu ga wani girman su, mu ga kimar su. A'a, waɗannan maƙiyanmu ne a yanzu, a gobe, a jibi, a gata maƙiyanmu ne. To wannan shine abin da kullum in shugaban ƙasa ya fito yake ba tarihi mahimmanci, saboda mutane su gane. Saboda in baka san jiyanka ba, ba za ka san yau kinka ba, barantana ka gina gobanka. Wannan shine kuma irin message kin ni da nake passer kullum, shine nake jan hankalin mutane. Na mai da hankali a jan hankalin ƴan uwanmu, a jan a sa su shiga cikin taitayinsu, tunda har yanzu ƴan boko aƙida da yawa bokon su bai musu amfani ba. To wanda boko ya ma amfani, ya karanta histoire, to wannan histoire kin ka yi ƙoƙari ka yi amfani da ita kai ma dan ka sake yanayi na rayuwarka. Ana ganewa ko? To wannan shine jawabin da Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya yi shekaru fiye da 20 da suka wuce, ba a yau ba, ba a jiya ba. Shine irin jawabin da yake a yau. Wa'ansu sai su yi tsammani a yau ne ya fara wannan message kin, ko a yau ne. To gashi nan dai, gashi wannan bidiyo kin da kuka gani yanzu Kabiru ya wallafa a cikin Hausar mu TV fiye da shekaru 20. To a lokacin wannan kankin sai suke ce mishi kan Kajimaju. Wai kankin bayan an kashe Kajimaju, wai kenan pour rendre un hommage à leur concitoyen français, shine Kajimaju, sai suka yi surnommé kin shi wannan kankin namu na Damagaram kan Kajimaju. To sai a lokacin da aka zo aka les colons suka tahi, aka maida shi kan Tanimun, aka maida shi kan Tanimun. Ko ba kun gane ba, ko kan Ahmadu Kuran Daga. To wannan shine don ka tarihin da shugaban ƙasa ya ba da a cikin wannan bidiyo kin wadda Kabiru ya wallafa shekaru fiye da 20 da suka wuce. Général d'armée Abdulrahman Tchiani iya da wannan aƙida tun da ya tashi, tun iya matashin shi, iya da kishin Niger. To kenan kal wani a yau dan ya ga wai iya ba da wannan discours kin yayi mamaki. Ba yau ba yake ba da shi, ba yau ba yake ba da wannan discours kin. Duk inda wata opportunité ta yi présenter devant lui, to il va saisir cette opportunité pour nous rappeler donc ce que les colons nous ont fait, abin da su colons kin nan suka mumu. Duk lokacin da wata dama ta ba da, shugaban ƙasa zai yi amfani da wannan dama ya gaya mu, ya ce kun ga ga abubuwa. To kamar yadda kullum ni nake jan hankalinku, kullum ina maimaita muku, aka ce la répétition est pédagogique. Yawan maimaita abu iya sa ko mutum daƙiƙi ne ƙwallo shi ya ɗauka abin da muhimmanci, ko ba haka ba, ya hardace abin. To shi yasa mu duk abin da muke gaya muku a yanzu hardace shi muke, saboda muna bashi muhimmanci. Mun hardace shi saboda mun san wannan abin iya da muhimmanci ne. To ku gane, don haka shugaban ƙasa ba yau ba ne yake cikin révolution. Su Alhaji Bubakar Musa Garba ba yau suke cikin révolution ba. Kamar yadda na baku, wanda suka san ni, wanda suka san tarihi na, ko wanda suka zamana tare da ni, ba munafukai ba, ku je ku tambaye su abin da na gaya muku.
Akwai munafukai, munafukai sun yawa cikin mu. Tunda yanzu kamar yadda ake ma Général d'armée Abdurrahman Tiani manahuci da 'yan uba, yanzu bayan wannan tournée historique da yayi, waɗansu suke jeho abubuwa iri-iri dan a yi comparer, a nuna a ce a kai ai bai komi ba. To na ce Général d'armée Abdurrahman Tiani a yanzu a kakaf cikin tarihi da muka sani a Niger, ba wani shugaban ƙasa da ya abin da ya yi, babu shi. Adalci ne kuma. Nan mu ba nema ba muke wai a shiga abin a wane kaza kaza ko wane bai yi ba. A'a, kowa ya yi a lokacin shi. Duka shugabanninmu da suka huce, kowa ya yi iya gwargwadon shi a lokacin kalubalen da yake gaban shi, ya yi ƙoƙari ya yi. Kowane shugaban kasa ya iya gwargwadon shi, tun daga Diori Hamani, Seyni Kountché, Ali Saibou, dukansu sun yi, kowa ya yi. Ali Saibou na ce har ma tarihi iya mance Ali Saibou, saboda Ali Saibou c'est un homme de la paix, mutum ne wanda yake son zaman lafiya. In ba dan son zaman lafiya shi ba, da Conférence nationale ba a yi ta ba a Niger. Na ce amma 'yan Niger suna mance Ali Saibou, ana mance Ali Saibou a Niger. Ali Saibou ko wallahi summa tallahi ya kamata a ce a yau ana journée ma na kwanciyar hankali irin na Ali Saibou. Mutum ne mai son kwanciyar hankali. Donc kenan voilà, saboda shi in ya yarda ne aka yi conférence, inda bai yarda ba Ali Saibou, ana iya kashe Nigerian da yawa, ya ce ba za a yi conférence nationale ba saboda soji ne, kuma ba yanda za a yi conférence kin. Ya yarda, babu irin cin zarafin da ba ama ba Ali Saibou, babu irin walakanci, babu irin maganganun da ba a gaya mishi ba. To amma Ali Saibou ya yi haƙuri, ya sabka, ya ce ku zo ku yi. Baba Ali, Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mishi. To tarihin Niger ke wannan akan mu yake, duka mun san abin da ya faru. Wa'ansu maganganun ban mu ɗauko su ne saboda kawai mu yanzu ci gaba muke so a ci gaba. Amma tarihin Niger gaba ɗayan shi a nan na muku, akwai guraren da kawai ƙyale su muke sai a huce, ba a magana. To Allah ka samu dace. Don haka wannan shine aƙidar Général d'armée Abdurrahman Tiani tsawon rayuwar shi. Ba wai a yau bai fara wannan magana ta révolution. Wanda suka sani, soja da suka zamana da shi sun san shi, kuma a bisa kan sadaukar rayuwar shi bisa kan ƙasar shi, duk wanda ya zamana da shi ya sani. Saboda ni duk mutumin da zan yi tahiya da shi kuma zan nemi in san passé kin mutumin, in san yaya ne aƙidar shi tun can baya. 'Yan siyasa jiya na ce muku na san su, kuma wallahi summa tallahi magana da nake, 'yan siyasa jiya sun san ni a Niger, manyan 'yan siyasa ba kankana ba. Sun san ni. Amma ina da aƙida wanda ni ba ina yin siyasa ba ne dan a bani kuɗi ko neman wani matsayi ko wani mai, a'a, ina yi ne saboda kishin ƙasa, ina neman waɗanda za su tabbata adalci a Niger. Ina yin ta saboda bayin Allah da nake tausayi da talaka da ake cuta, saboda shi na shiga gwagwarmaya, ba dan ni kaina ba a mun wani abu, a'a. Tun da na shiga gwagwarmayar nan akwai mutane diya za ku iya tambaya loko loko na Niger, waɗanda yau ko da zalunta su za a yi, amma insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga hanyar da za mu yi an maida musu hakkin su, ko mu yi ƙoƙari mu gani abubuwa na adalci an tabbatar da shi. Kuma wannan gwamnati tana iya gwargwadonta na tabbatar da adalci, kuma shugaban ƙasa duk inda akwai zalunci in ya gan shi to zai yi maganin shi. Saboda haka yanzu duka kuke gani a tahiyar da ake a cikin ƙasa, ko ina in ya kama kai gwamna ne ko kai AD ne ko kai wa duk wani matsayin da aka baka a Niger, ka san da ana bibiyar ka, kuma ka san da in baka yi adalci ba sandan mulki za ta buge ka, kowane ne kai. In ka tsaya ka je ka ce ka je ka ci zarafin 'yan ƙasa saboda wai kai kana da mulki, ka ci zarafin 'yan Niger, to zaka gamu da hushin Général d'armée Abdurrahman Tiani, saboda shi mutum ne adali, bai ya son zalunci, bai ya so na sama ya zalunci na ƙasa, kuma baya so na ƙasa shi kuma saboda an ce mishi haka nan kai kuma ka ce kai manque ki respect ko kuma ka yi rashin ladabi ga na sama. Kowa ya san gurin shi. Kai na ƙasa ka san gashi nan wa'annan mahukumta ne, mahukumta suna saman ka, ka girmama su, ka kimanta su. Kai mahukumci ka san amana ce aka baka, kai ɗan dako ne na ƙasa, aiki ne aka baka. Kun ga yadda ake yin aikin ƙasa. Shine Général d'armée Abdurrahman Tiani ya tashi wannan visite kin tashi, nace muku in wata guda ba zai ishe ni ba in muku fashin bakinta. Ya tashi wanda ba mu taɓa ba gani dan ya je ga aikin da ya sa ku gwamnoni kuna yi, aikin da ya sa ku AD kuna yi, 'yan ƙasa abin da ake na gandari da gaske ne akwai shi ko babu. Ya tafi ya gani ko ina je kuna gani ana huddo mishi abubuwa na shifka da aka yi na gandari, amfanin da aka samu na gandari. Kun gani misali na wannan Jiratawa, wannan Maraɗi, kun ga abubuwan da ya faru, kun ga abin mamaki da aka huddo aka gwada a nan, wanda El Makka mutane sun sai da El Makka ta miliyar 2. To a can da baya wa ɗauki El Makka wani abu ma wanda za ka yi kuɗi da ita? To amma yanzu kun gani abin da ake cewa ga révolution kin nan, abin da ke faruwa wannan na Niger, wannan shine révolution sur tous les plans, sur le plan politique, sur le plan énergétique, sur le plan gashi da suna militaire, gashi nan sur tous les plans. C'est ça la révolution, sauyin hali, sauyin mentalité, wannan shine ake cewa. Kuma tun da aka yi wannan coup d'état, Na ce muku a cikin wannan tahiya da ake ta révolution, na ce il est impératif le changement de mentalité. Na ce même le système éducatif, nous devons le réformer. Duka na faɗi wannan, duk masu so su bibiya. Tun da aka tashi mu da message kin révolution muke yi. Message kin révolution tun da aka yi coup d'état mu shine muke yi. Kuma wannan message kin da muke da na révolution shi yasa mutane da suke bibiyar mu. Da yawa muke waye musu kai. A cikin sabuwar Nijar ake. Ga yanayin tahiyar da ake, sun gane, mun gwada musu ga miye ake cewa révolution, ga hanyar da ake bi a yi révolution. Voilà. Mu problème muke kawo mu yi poser kin shi, kuma mu kawo solution, kuma mu gwada ma mutane ga hanyar da ake bi. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine aqidar Général d'armée Abdourahamane Tiani tun iya lieutenant colonel, ba a yanzu da yake général d'armée ba. Ka sani wane ne Tiani. Mutum ne wanda aƙidar shi ce wannan tun da yake, tun da ya tashi aƙidar shi ce. Kuma histoire kin wannan ya yi maîtriser kinta, saboda shi akwai wani aboki na ma yake cewa shi baya cewa ma Tiani wannan c'est le professeur d'histoire. Yace professeur ne, ya ce professor ne na history. Kuma wannan kambe da ya bashi shine in akwai abin da ya huce professor shine cancance shi, saboda yanda in ya zo iya ba da tarihin, kai da kanka za ka yi mamaki, wai ka san dai ba a yanzu bai san shi ba, yau ba ne daman ya san abin, ba yau ba ne abin yake zuciye shi. Est-ce qu'il a besoin d'un papier? To wanda yanzu 'yan siyasa wannan namu, les soi-disant démocrates, wa'an sai an rubuta musu a takarda, wa'an ana rubuta musu ma a takarda, bûcher ma bisu iya bûcher, bisu iya karanta shi da kyau. To shi kuma professeur na histoire, Général d'armée Abdourahamane Tiani, a kan shi ne yake abin, wai kamar waina ce a bisa kan faifai kawai, tsinal abin shi ne yake yi. To ya za ka yi? Ba yau bai yi ta aikin shi, ya assignment kin shi ba yau ba. Kamar yadda yanzu muna muku fashin baki na siyasa ta duniya ko ina muna ɗauko muku abin a kanmu ne yake, ba yau ba ne. Wannan abu ne wanda muka tsaya muka kashe kanmu, muka koya, muka karanta, muka yi maîtriser kin shi. C'est des domaines qu'on a maîtrisés. Ba wai zawa ba ne za mu yi a rubuta shi a takarda, a'a. Kuma ko a bisa kan addini in muka ɗauko maka ka sani a kai ne yake, ba zawa ba ne za a yi wai a rubuta shi ko a je a yi wani mai, a'a. Duk inda ka kawo matsalar za a ɗauko maka ita, saboda ba yau ba ne an yi ta yin ta. Kenan gwagwarmayar ba yau ba ake, révolution kin ba yau ba ake yin ta. C'est pas aujourd'hui. To Allah ka sa mu dace. To wannan shine bisa kan wannan révolution da ake cewa Allah ya kawo mu shugaba a lokacin da ya dace. Saboda a yanzu ne muke cikin ƙalubale. Shi kuma wannan abin na révolution daman tattare da shi yake, daman aƙida shi ce shi Général d'armée Abdourahamane Tiani. Tarihin wannan ya bashi muhimmanci saboda ya kuɓutar da ƙasar shi daga cutar da nasaru suka mata. Shi yasa da aka yi daren ma shikenan dama ta samu. A lokacin yana tare da 'yan siyasa, ya iya da ran shi. A ƙalƙashin su yake. A ƙalƙashin su yake, ya zai yi? Amma iya ganin erreur kin su duka, mais qu'est-ce qu'il va dire? Il peut rien faire. Tunda shi il est sous leurs ordres, a ƙalƙashin oda kin su yake. Iya kallon su, amma yanzu duka erreur kin da suka yi duk ba ya gani ba, duk ya ɗaɗɗauko su. Yanzu kuma su ne yanzu duka ake nan ake ta réparer. To wayansu wajen réparation kin ne ake a ce a ai ba ai ba kaza, wai a rana guda suke so a tabbatar musu da adalci. Sai an kama wani ne aka yi adalci. A ko an ba wani wai matsayi kaza kaza, ai wancan tsohon ɗan siyasa ne kaza kaza, shikenan a ba ai ba adalci a nan. Wannan shi shugaban ƙasa, waɗannan abubuwa ne na ministère can, abubuwa su suke zuwa su je su yi wani abubuwan su, wani an yi noman wani waye kaza kaza. Wannan duka kankanin abu ne mu wanda bai sha mu kai ba. Ni wannan bai sha mini kai ba. Yanzu duk wannan shekaru 2 da aka yi shugaban ƙasa, duk wani abu na cuta da ake mu a ƙasar wannan shine akan shi. Duka sai da ya kare da komai, kuma ya ga komai abin da ke faruwa, ya tashi ya tafi duka ƙasar, ya ma 'yan ƙasa raskwana, talakawa ya gaya musu duk koken ku da kuke na ji, kuma duk abin da kuka bujuro mini a matsayi na koke, ni kuma zan ɗauki mataki. Kuma 'yan ƙasa sun shaida haka. Wallahi ku tambaya duk 'yan Nijar, bango daga kudu zuwa arewa, yamma, gabas, duk wanda suka san wannan zaluntar da ake musu. Shugaban ƙasa ba zai yarda ba a zalunci wani ɗan Nijar. Duka 'yan Nijar ina gaya muku, duk wanda yake gabas, yamma, kudu, arewa, ni Malam Bubakar nake gaya muku, shugaban ƙasa ba zai taɓa yarda da a cuci ɗan Nijar. Wanda yake ɗan Nijar ne, komin kaskancin ka, komin talaucin ka, ba zai yarda ba a cuce ka. Abin da yake ƙarƙashin ikon shi zai yi. Ku gane da wannan, kuna da shugaba mai jin tausayi. Kuna da shugaba mai jin tausayi. Kuna da shugaba wanda yake so a tabbatar da adalci ga duk ɗan Nijar. Kai na ƙasa, ka yi biyayya ga na sama. Kada dan an ce haka, kai kuma ka tashi ka je ka ce za ka yi, kenan kai ma baka yi biyayya ba ga na sama. Dan haka na sama ka tausaya ma na ƙasa. Kai wanda aka kawo gwamna ne, AD ne, duk wani minister ne, wane ne, ka san da amana ce aka baka ta ƙasa. Billahi lazi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku makiyaya ne, kowane makiyayi Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi a game da kiwon da ya bashi gobe kiyama. Kullukum ra'in, vous êtes tous des responsables, et chaque responsable, il va répondre devant Dieu. Et duka kowane responsable sai ka karɓa amsa tambayar ka gaban Allah a game da dépôt kin da aka baka, a game da amanar da aka baka. Mu gane da wannan. To shi yasa shugaban ƙasa da ya san amana ce aka bashi ta ƙasa, ya tashi ya je ya gaya ma 'yan ƙasa ga abin da yake faruwa a cikin ƙasa, kuma gashi har yanzu menace bata kare mu ba. Dole sai da taimakon ku, sai da haɗin kanku wannan ƙasa za ta tsamana da kafarta. Dan haka ku diba abin da yake faruwa a waɗansu ƙasashe. Dan haka ku diba ku ga yadda tura mulkin mallaka suka zo suka mu reni. Ku diba yadda suka kashe kakanninmu. Dan haka mu tashi mu haɗa kanmu. Ku diba ku gani waɗansu ƙasashe da suke rarraba su. Kal mu rabu, mu haɗa kanmu. Kadda wani ɗan Nijar ya yarda wani ya yaudare shi, ya zo ko nasara ya saye shi, ko balarabe ka maka wata aƙida ya ce ku je ku kashe junanku da sunan addini. Wannan duka shine message kin da shugaban ƙasa ya zo ya yi passer, kuma mu muke ƙara jaddada muku. In muka tsaya 'yan Nijar tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba America ba, ba Faranshi ba, babu wata puissance au monde wadda ta isa ta zo ta kama hargitsi a ƙasar mu. Babban kariyar mu shine haɗin kanmu. Wannan ni ina gaya muku, ku riƙe da kyau. Duk ƙasar da ta rabu, to su kuma abakan adawa za su samu galaba a gare ta. Shi yasa ai suka yi ta nema a lokacin da aka yi juyin mulki su kawo problème politique interne, suka yi ta ƙoƙari su kawo problème économique saboda a samu a tashi a je a ma su gwamnati borai. Aka yi ta fasa mu pipeline saboda a samu crise économique, ya kai an gaza biyan ma'aikata da sauransu, a tada ma'aikata, a tada su, a ce kuje yanzu gashi. In so a lokacin sai a riƙa gwada a cikin kafafe na sada zumunta ko kafafe na Turawa, a ce gashi nan a Niger yanzu ai gwamnati ta gaza biyan salaire, yanzu gashi nan ana ta marche, ana ta kaza. To amma yanzu ku diba tournée historique da shugaban kasa yi, dan mi LCI da France 24 bisu sa su ce wannan c'est du jamais vu au Niger, su ɗauko su compare kinta a game da yawon siyasa da aka yi, propaganda na siyasa duka da aka yi. Duk wani dan siyasa da ka sani, tun daga zamanin lokacin da aka yi aka fito daga conférence har aka zo wannan lokaci, wallahi summa tallahi babu wani taro da aka yi a Niger kamar wannan taro da aka ma Tchiani. Ko wanda yake makiyan shi ma sun sani, he da makiyan shi yanzu su huto su ce a yanzu Tchiani ya koma propaganda, ya koma waye. Da kun ce bai ya huta, makiya munafukai kenan ko? Kun ce bai ya huta, ya koma palais, ya yi kwancin shi, ya yi kaza, ya ƙyale ku, bai ce muku komai ba. Abin da ke gaban shi iya nan, iya aikin shi, ya sa abin da yake yi. Wawaye suka taita suna waye waye kaza kaza kaza, bai ya huta. To da ya huta sai mi? Yanzu da ya huta ba kun gani ba wa'ansu abubuwa nan, abin da ke faruwa a Niger, ni ban taɓa ganin su sai wannan tournée kin. Kuma irin yanda Allah ya bamu arziki na ƙabilu da al'adu, wallahi sai a wannan karin. Yanda na ga yanda ake ma raƙumma ma irin kayan da aka sa musu a Diffa, Tubawa, ku diba ku ga irin wa'ansu irin ado da ake ma raƙumma, ban taɓa gani tunda nake a rayuwata, ban taɓa gani yanda ake ma raƙumma irin wa'ansu adade, wani irin foire ne aka yi wallahi. Kai, wannan wata tournée da za a yi ta gaba, wannan dole he mun tafi, ba yanda za a yi. Eh to babu yanda za a yi wallahi. Abun ban shawa Niger, ku diba ku ga culture kinmu, ku diba ku ga gudumariya, ku diba ku ga yanda raƙumma Tubawa da makamansu da raƙumma, mayin raƙumma, ku ga irin adon da aka musu. Wannan ko nasara gani sai abin ya bashi shawa, bai taɓa gani irin wannan. Ko Laraba suka gani, wannan culture kin a Niger kawai kake da ita. Ah, le Niger, mon beau pays. Ah, je suis fier d'être un Nigérien. Il faut que tu le sois aussi. Nos détracteurs sur les réseaux sociaux. Ah, kun ce shugaban kasa baya hutowa, ya huto, to sai kaka. An yi taro da fifi da l'histoire du Niger ba a taɓa bai, kun yi shiru, kuka ce a yanzu ai ya koma propaganda ne ake, campagne kin siyasa ne. Duk abin da za ku hodi ku hodi. Ba kun ce ba bai da mutane? A kuka ce babu mutane, kuka ce an dawo da garkiyar mu, suka ce a ku wa'annan su malam Faffa yan labu sanni, yan zancen kasa, an dawo da garkiyar ku, ku sha ma mutane lahiya da zancen labu sanni, zancen kasa, waye waye, kaza kaza kaza. Munafukai, munafuki ba yanda za ka yi da shi. Shi su kuma wannan munafukan, Allah ya gwada mu kaskancin ku. Munafuki ba yanda za ka yi da munafuki. Kai kace ba a huta, to da aka huta kace to alhamdulillah an huta, ashe kuma ba haka ba ne abin da muke zato. To amma kun ji wanda suke cewa ashe ba a huta, an huta, sun yi shiru, sun koma wani halbi kuma wani côté can daban. An huto propaganda, an huto wane ne, an huto duk abin da za ku hodi ku hodi. Ba kun ce ba démocratie ai jama'a ce take, kun ce Bazoum il est démocratiquement élu. Bazoum, il n'est pas démocratiquement élu, il est occidentalement élu, il est élu par Macron. Ah, kun sani sarai wa suka ci zaɓe, munafukai kawai. Kun san wanda suka ci zaɓe ai a Niger.
Niger wanda ya ci zaɓe, Mamman Usman da Hama Amadou su suka ci zaɓe. Da ma aka je aka yi zaɓen, na ce ba za su baku ba. Aka yi daram suka ƙwace musu zaɓe. Bazoum ya ce mun ci kuma ba abin da za ku yi. Haka Bazoum ya gaya musu. Ya ce duk wanda ya isa kuma ya zo ya mai yi magana. A cikin forum da muke na les soi-disant intellectuels, ai na yi ta magana a ciki, suka ce in na zo Bazoum ya kama ni. Wallahi suka bani dariya, suka ce ah, waye waye kaza kaza, ai Bazoum waye in ka zo. Na tahi Niger, ai na ce su je su ce Bazoum ya zo kama ni. Eh, wai na tahi sai Bazoum ya kama ni. Ku ba ku san ba Bazoum kin ya san waye ni. Wai na tahi sai Bazoum ya sa an kama ni. Eh, irin wannan les soi-disant intellectuels là, dans le forum des anciens étudiants da muka yi tare da su. Eh, ina fafata da su, watar ina ba su wahala. In suka gaza yadda za su yi, su ce ah, sai an maka kaza, sai an maka kaza. Mahaukata kawai. To Allah ka samu dace. Donc kun gani, akwai diya suna bani wahala. Eh, kuma shi yasa wata ran ko ga nake dariya, dan su sani haushi suke ji lokacin da nake magana, zuciya sai ta kamar za ta fashi pap ta fashi. Eh, in an kare wannan an buge mu daga ta a ce a kuna bin su waye waye wa damu da waye kaza kaza, ku kuje ku kaza, an yi nomination, an yi waye, an yi duk. Ni bai sha mun da bakai da wani conseil des ministres aka yi wa aka ma waye, mu wani bai sha mu kai ba. Niger dai, ni garko Niger ne, sai mun hudda Niger daga cikin wannan ƙalubale. Iri irin ku sai mu yi maganin ku, ɗan boko aƙida masu article 12, wane ne waye, 'yan shirme kawai, ga sanin iri iri a sama yanar gizo. 'Yan Niger sun kare da ku, mahaukatan banza, mahaukatan wofi, des idiots. Kuna da ilimi, ku tashi, tarihin da kuka karanta na tura sun mallake ku, ku zo ku rubuta a gani in kai tu es un professeur en sciences politiques, hein? Si tu es un juriste, voilà le contentieux qui existe entre nous et Orano. Il faut aller défendre cette cause-là. Il y a beaucoup de Nigériens, ils ont été victimes de la radioactivité. Ka je ka huto in kai lauya ne. Mahaukatan banza, wai intellectuel. Ku a Niger yanzu kun zo baku da kunya ma ku zo ku ce ku intellectuel ne. Ina intellectuel a Niger? Mahaukata kawai. Ku za ku zo ku damu mutane saman wani Facebook, wani waye waye kaza kaza. Kuna da wani ilimi wasan ku a saman réseaux sociaux? Nawa daga cikin ku za su iya fitowa saman YouTube ko su zo su ba da conférence ko wani? Sai shirman banza, shirman wofi. Mahaukata kawai. To kun sani ai ni an ban ni daga kafa, ai ba ni daga kafa ga duk wani wanda yake dan rashin kunya ne. Na gaya muku, in rashin kunya mutum ya sa riga, ni har diplôme aka bani. Ku tambaye wanda muka yi Nigeria da su, ku tambaye su waye power post. In ka ce malumtaka ce kuma a nan ba za ka shafa ba, Qur'ani ce, hadisi ne, kuma mun iya shi. In ka ce political science ne, to ka gani ba za ka kai labari ba. To ya za ka yi da mu? Addini ba ka kai labari, har ka ta soi-disant intellectuel ba ka kai labari. In ka ɗauko ta ga fanni na al'adu, mun hi ka sanin tarihin ƙasar mu. Mu mun san su wane ne. Mu 'yan gargajiya ne, 'yan al'ada ne, muna riƙe da al'adar mu. Mahaukata. To Allah ka sa mu dace. Don haka Général d'armée Abdulrahman Tiani ya kafa tarihi wanda tun da aka gina Niger ba wanda ya kafa tarihi kamar shi. Ya sai da ran shi yanda ba wani wanda ya sai da ran shi, saboda duka wannan toutes les années là qu'on a passé au Niger, les 65 ans là, on roulait sur les accords coloniaux. Mais avec l'arrivée du CNSP, le général Tiani, il a déchiré ces accords coloniaux là. Il a dit ils n'ont qu'à aller au diable. Il les a jetés dans la poubelle. Et maintenant, il a nationalisé donc Somaïr. Ah, wannan aka ƙwace duka wannan kamfani na Samira na wane ne? To akwai wani shugaban da tun daga Diori har zawwa Bazoum duka on roulait sur les accords coloniaux. Muna bisa kan wannan les 11 accords coloniaux là da aka yi signé après les indépendances. France ta ce to gashi nan waɗannan abubuwa. To da Général d'armée Abdulrahman Tiani, tunda ya karanta tarihi, ya san me accords coloniaux, ya san danger kin accord kin waɗannan, kamar yadda su Malam Papa suka sani. Da ya zo ma ce to wannan duk wata tubka da aka mu sai mun warware ta. Yau ko tarihi ne nake muku na Niger. Shi yasa nace muku ba ni shiga wani fashin baki wani guri. Matsala ga ta a gidana, in gyara ta. Siyasa duka ta duniya mun san ta, ta Afirka mun san abin da ke faruwa, amma akwai matsaloli diya a gidana, sai na gyara su. Sai na gyara matsalolin gidana kafin in je in shiga wani guri. Aka ce la charité bien ordonnée commence par soi-même, ko ba haka ba? Saboda akwai irin abubuwa da nake ganin suna yawo a Niger, dole ne il faut que mu taka musu birki da yawa. Saboda ina ga ina dan daga kafa kwanakin wannan kaɗan kaɗan, ya kamata in koma post kina, ko ba haka ba? Tunda mutanen motar in ka koma musu ta, akwai wanda muke zuwa ta malumtaka muke zuwa da su, akwai wanda yan boko aƙida dole sai ka komo ka sauya riga ka koma irin ta post. Akwai wanda in sun wannan masu dan dama dama ne a musu ta Alhaji Bubakar a wannan kinsu. Eh, ni kusan mutum ne guda kusan guda uku. Eh, In ka zo ta salo salo, sai a zo maka ta sunan da ya dace a tahi da kai. Saboda na karanci, ni professeur ne na ƙwallon 'yan Niger quoi. Donc kenan, bon, voilà. Kenan wannan shine abubuwa da nake so mu gane. Révolution, tun da aka ce an yi coup d'État kin nan, Général d'armée Abdourahamane Tiani da ya ciccire waɗannan accords coloniaux, ai tuni mun shiga révolution, mun yi tawaye ne, mun ma Faransa tawaye. Révolution shine kamar kama mai gidanka tawaye, ko kuma a lokacin wani iya uzura ma, iya uzura ma, kawai wata ran ka yi révolte. Ba shi ba ne ake cewa révolte? Daga révolte ne ai révolution. Shikenan, yanzu kawai kamar esclave ne kawai, mai gidan shi iya matsa mishi, ce a kaza kaza, ka tai ka ɗauko ruwa, ka tai ka kaza, cewa ai ba zan ba jakkai ruwa ba yau, ba zan ba. Kamar wanda wata ran ma Larabawan waɗannan kaskantattu waɗanda suke nan kusan waɗannan hartan hartan kin sai su ɗauki ƴan uwanmu su je su kai su can cikin daji, su ce su je su riƙa musu tsaro na raƙumi ko tsaron menene ko doki ko wani miye, ko su ce su ba dabbobin su ruwa ba. In ka ce baka ba da ruwa, a ce za a baka kashi, a baka kaza. Za a tashi a wayi gari ya ce, kai yaya, ba na ce ka je wancan dabba ka bata ba ruwa ko ka je ka musu wanka? Ya ce a yau ban na yin wanka, yau ba zan musu ba, kaza kaza. A to zai ɗauko kulki ne, ce bari ya fara bashi kashi. Haka suke yi Larabawan nan. To dan kenan, voilà, kamar mai gidanka ne ya saba sa ka aiki, yau sai ka ce ka ki baka yi, ko kuma mai gidanka ne yayi wa'ansu abubuwa, ce kakka taɓa wannan, sai ka je ka taɓa ka ciccira, ai ka shiga faɗa da shi ko? Sai ce a wani ya bijire mishi, to wani ya révolte ko? To shikenan, révolutionnaire. To donc kenan, nous, c'est depuis ce temps-là Tiani ya ciccira, kuma ya ce ambassadeur kinsu ya ce huta bar Niamey, persona non grata. Sylvain Itté ya ce bai huta. Tiani ya ce ai ba ƙasar ubanka bace, ya ce huta ka tahi, nan ba ƙasa bace ta Maréchal Pétain, ka huta ka bar mu Niger. Et l'imbécile, il a quitté. Ba ya huta ba, ya bar Niger. Niger ta uban shi ce? Ya huta ya bar Niger. Donc après ça, aka zo Macron ya ce ah, CEDEAO, gashi nan ni babu ruwana, gashi nan Général d'armée Abdourahamane Tiani ya fara bijirewa, ya ce kaza kaza kaza. Général d'armée Abdourahamane Tiani ya ce to ku zo, ce in kun zo ba wani visite ba ne za ku zo kamar gidan likita, ku zo ku huta. Ya ce a'a. Suka ji tsoro. Yanzu 'yan Mali suka zo suka ce to a kama za mu yi, gasu nan nos copains là, mu je mu kama musu. Donc voilà, suka ce voilà, notre voisin là, il est attaqué, donc on va aller les aider. Ah, maintenant les Burkina et puis les Mali suka zo suka ce ah, tout celui qui touche un seul cheveu du Niger, nous rentrerons en guerre avec lui. Donc voilà, CEDEAO da Macron suka ce, CEDEAO suka ce, Tinubu ya ce Mr. Macron, this guy, I don't think we can afford them. Because there are two other country they want to back them. Ya ce ya bun mu gani Macron ho muna iya, saboda ga waɗannan makwabtansu da Mali da Burkina sun ce za su zo su kama musu. Don haka kenan gaskiya a sake wani système. Ya to ya ce to dan me ba za ka ga Talon ba in ya so a tura 'yan ta'adda daga can Benin su samu da chars de combat kinka da sauransu su shigo su je su samu Niger. Daga nan directement daman Général d'armée Abdourahamane Tiani ya sani duka, aka kai Pele can, colonel major Pele, aka ajiye shi da yaran shi, aka ce to ku tsare can. Aka ce ku tsare can, daga sun yi wani waye waye ko ku buɗe musu wuta. Daga nan Talon ya rikice, ce ah, vraiment, il a amené des monstres là-bas, moi je peux pas, abin ne ba ni iya vraiment. In ya zo ma kawai aljannu za sojojin Faranshi daga sun wannan za su ga kamar wani duhu duhu suke gani a can. Donc voilà, colonel major Pele, Allah saka mishi da alkhairi. Donc colonel major ya ce da yaran shi da saura, aka ce a kai su can wajen frontière kin Gaya. Taw donc wannan kun ga abin da ya faru kenan. Shi ma mutumin kirki. Tare da shi mun yi aikin haji ma 2018, shi ma alhaji ne, Alhaji colonel major Pele. To daga nan ya abin ne ya Pele ya ce to ya tsatsara yaran shi da sauransu. Ha, aka ce to ya ne? Suka gaza kuciya. Yanzu 'yan Benin suka fara uhu, Talon ya fara awo da su da Niger abokai ne, waye waye. Bayan Général d'armée Abdourahamane Tiani duka iya ganin wallan su. Inda ma Macron yake kwana, Tiani ya sani. Inda Macron yake zuwa kwanta, Tiani iya kallon shi, kuma shi ma Talon ya sani. Kuma mu daga can sun yi wani waye, sa Alhaji Bubakar suna nan ya sa su kama 'yan ƙasa su ce a wannan abin da wancan suke gaya muku, 'yan shirman wancan wanda suke cewa masana ne, komi bin sani ba. Mu mun san komi abin da yake faruwa a Niger. Da haka to wannan kun ga abubuwan da suka faru. To Général d'armée Abdourahamane Tiani, révolution kin wannan a jinin shi take, tun da ya tashi da ita yake. Kamar wanda suka san ni ko a ko ina, ko a Niger ko a Amurka, duk wanda suka san ni sun san hali na, sun san aƙidata.
Kuma sun san tahiya ta inda nake bani tahiya da manahukai da masu girman kai, les arrogants mas. A yanzu haka muna da su makiya a nan Amurka. Lokacin da na ci a kori rundunar Amurka, har uwata aka kira aka gama da yan gidanmu, aka ce wannan abin a hana shi. Yan tsahin yan siyasa da sun sani, wanda daman ba yau ba sun sani, suka ce a kaza kaza mu yake yaka, kaza kaza kaza. Nace ni ina rana da ko wani yan siyasa, ina rana da wani yan siyasar Niger? Menene kai dan siyasar Niger zaka muni? Babu ruwan da wani harkar siyasa. Suka je suka gaya ma ma'aikiyata a hana su, a hana shi, wallahi sai ya janyo bala'i. Yanzu daga nan Amurka wa'an suna nema su gama yanda za a yi a lokacin nan, tunda ba Trump ba ne ko Biden wai kama ne mai da Biden ya iya kama ni ne? Biden bai iya kama ni a nan wa. Trump ma bai iya kama ni. Trump ma a nan in ya mun wani izgili ko wani a nan, Trump da ni da shi sai in kai shi kotu. Kun gani Mamdani, wannan yaron ba ma a nan, wannan gashi nan mayor kin New York, shekaran jiya ya tafi White House. Ai ko Trump ai da karkarwa ya recevoir kin shi. To Mamdani a Uganda aka aihe shi, yar shekara 7 ma aka kashi Amurka, sai yan citoyen America. Amma Trump bai da wani inci nan hoye ma wani citizen wani abu ha. Ina gaya muku, wanda kuga yake kamawa wanda ba su da takardu ne. Trump ya san duk sakarcin Trump da haukan shi, ya san wanda yake hawa. A yau Trump ya zo, na san dokar Amurka, constitution kin Amurka, na karanta ta da kyau. Trump ya yi kaɗan ya zo ya hauna anan. Ina gaya muku, Trump ya yi kaɗan. Wanda a lokacin da na ce a kori base American, wai sai suke ce a wai a sa wai ai déporter kina. Trump ya yi déporter kina ko ba da na yi déporter kina daga nan Amurka? Ba su iya, na gaya muku. To anan wanda suke nan Amurka fa, mes détracteurs, waɗanda suke jin haushi na anan, suna nan da yawa, suna ji na anan, kuma ba yanda suke iya da ni, babu yanda za su yi da ni. Anan kishin su nake sosai a Niger, na Niger kin muke sa, na nan muke sa manahukai. Ni da manahuki ba mu tafiya daidai. Suna nan manahukai, yan hasada, yan bakin ciki, suna nan wanda suna nema a yau a ce wannan tahiya ta samu matsala. Suna nan a ko ina, a Niger akwai su, a nan Amurka akwai su. Makiyan suna nan. Yau kan mai uwa da wabi ne. Saboda ni duk wanda ya ci wannan tuwo da ni, to miya sha, insha Allah. Ku gane da wannan. To don haka wannan révolution Général d'armée Abdulrahman Tiani a cikin jikin shi take, tun da ya tashi da révolution ya tashi. Ku gane da wannan. Don ka wannan ku gane da wannan. Kuma kun gani dai abin da Tura suka mun pénétration coloniale, jawabi da Tiani ya shekaru 20 da suka wuce a Damagaran, zone de défense numéro 3, ya zo ya ba da cours d'histoire à tous ces officiers là waɗanda a lokacin nan suke gaban shi. Kun gani abin da Tiani ya yi, ba a yau bane kenan. Wanda suke tsammani Général d'armée Tiani a yanzu ne yazo yake wani zancen yake karanta histoire, ba yau ba, ya tashi da shi, ya tashi da kishin kasa tun iya dan ƙarami, ya tashi tun iya jeune officier, ya zo ya gaya musu. Kuma a yanzu lokaci ne Allah ka yanzu, ashe Allah ya ga abin da ya gani, sai ya zama shugaban ƙasar Nijar, ko ba haka ba? To wannan ya zo a lokacin da ya dace, kuma sai ya gamu da mabiya révolutionnaire irin su Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda su ma an aka diba passé kin su irin haka ne. Ai Allah baya abu banza, Allah shi yake hada mutane, ko ba haka ba? To saboda tun da aka yi coup d'état, discours kin shi na farko, Général d'armée Abdulrahman Tiani, nace to ga wanda aqidar mu ta zo ɗaya, ga wanda ra'ayin mu ya zo ɗaya. Ina bin mutum tsakani da Allah, bana bi da manahuci ko saboda wani abu. A'a, mutane sun san na yi, manahukan sun sani diyawa. Shi yasa diya hanyar mu bata zuwa daidai, saboda manahukai ne da masu girman kai, bata zuwa. Amma mutum mai kaskanta kanshi, mutum mai ganin kimar mutane, mutum wanda ya san darajar mutane, wallahi babu wani aboki kamar, babu aboki wanda zai samu kamar Alhaji Bubakar. Mu a'izzatul alal kafirin ne wa azillatul alal mu'minin. Mu muna kankan ne da kai ga waɗanda suke mummunai, kuma muna izza ne ga kafirai da masu girman kai da munafukai. Tunda munafukan na Allah gwada mu, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, munafukai suna kalkashin jahannama. Wannan haka ne. Allah ya raba mu da manahuci da girman kai da hassada. Allah ka raba mu da su. Toutes les maladies de cœur là, Allah ka raba mu da su. Allah ka sa mu dace. Taw Alhaji Bubakar yau ya hau munbari ko, kuma yau ya ɗauki riga irin ta post ko. Taw Allah ku sa mu dace. Don haka Général d'armée Abdulrahman Tiani, a cikin tarihi abin da ya kafa, il a parcouru 4000 km par voie terrestre, a cikin mota ya yi parcourir 4000 km. Wane ne taɓa yin shi a Niger? Babu wanda ya taɓa yin shi. Wa taɓa cire accord coloniaux tun da aka gina Niger? Babu. Wane ne ya taɓa zawa ya oser ya nationaliser kin uranium? Babu. Uranium saboda shi aka ma Diori coup d'état, saboda Diori ya ce a zo a yi ƙara kuɗi na uranium. Uranium saboda shi aka ma Tandja coup d'état. Tiani da ya zo ce duk can ku je ku yi kaniyar ku can, ya amshe uranium kin.
Ya ce kuma za mu sai da uranium kinmu ga duk wanda muke so, ba sai mun tambayi shawarar Faranshi ba. Suka ce a bari a je sirdi, a je waye waye, kaza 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 kaza, a je a yi arbitrage. Babu wani zancen arbitrage, mun saida shi. Duk wanda za ku zo ku je ku hodi ku ce an saida, an saida. Ya ce za mu saida ma, amma wanda doka ta ba da, wanda doka ta ba da. Ai magana ce musu, tunda za su iya zuwa su ce su yi kada su ce an saida ma Iran kamar yadda suka yi ta abin ne, tunda ai akwai IAEA suna nan, Agence Atomique kin suna nan, suna diba, suna gani duk abin da muke. Agence Atomique kin tana diba, suna diba, IAEA tana dibawa abin da yake faruwa a Niger. Sun sani, sun samu ido, kuma mu ma mun san da haka. Dan haka, donc voilà. To kun gani, to wannan shine don ka abubuwan da suke faruwa. Tchiani, il a parcouru 4000 km par voie terrestre. Kuma da yake wajen Assamaka a lokacin nan ma ana shirye-shiryen a kai hare-hare. Wannan ya hana shi je saboda ya sai da rayuwar shi ne. C'est un homme du terrain, c'est un homme qui n'a pas peur de la mort. Babu wani gumurzu da Tchiani bai yi ba tare da 'yan ta'adda. Ku je ku tambayi wanda suke 'yan Chad su gaya muku, 'yan Najeriya su gaya muku. Ni wannan gaya muku ne nake yi, abinda ni na sani ne, abinda na sani ne a game da shi shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani, waɗanda suka zamana tare da shi kuma waɗanda suke mabiyana ne, kuma duk abin da na shaidu na alkhairi da suke kawo na Général d'armée Abdulrahman Tchiani, suke cewa lalle Alhaji Bubakar, wannan Tchiani kaga yadda yake, mu muka zamana da shi, ya zama shugaban mu, ya zama kaza mu, ya zama commandant de zone mu, ya zama kaza, mun yi aiki da shi. Wallahi babu waɗansu wanda duk shaidu da suke kawo mini, wallahi shaidu ne na girmama, na mutum ne wanda duniya bata sha mai kai ba, na mutum ne mai girmama mutane, na mutum ne mai tausayin mutane, na mutum duk wanda suka kawo mini shaidu. To duk wanda kake tare da shi haka ne. Kuma wanda ni a yau, waɗanda duk yau kaga ina tare da mutum, in manahuki ne ta bata jima, in mai girman kai ne ta bata jima, amma bayin Allah na gari masu kankan da kai, wallahi komin karamtarka zan girmama ka, komin yarintakarka zan girmama ka. Kuma waɗanda suke, ina da abokai wanda 'yan shekara 80 ma a yanzu, waɗanda iyayena ne, kakannuna ne, wanda in za su yi abu ko shawara sai sun tambaye ni. Me yasa? Duka wannan ababe ne wanda Allah shi yake ba ɗan adam, kai kuma babu yanda za ka yi, babu yanda ka isa ka yi. Yaro ƙarami zan mutumta shi, tsoho zan mutumta shi, sa'ana zan mutumta shi. Wannan wanda ya sanna haka ne. Madafuki ai ba zai hudi ba, a kai wani kai kai wa zance gare shi kaza kaza. Ai haka ne, kamar yadda za su ce a shugaban kasa kullun ya zo ce musu horon shi, horon shi. To haka ne manahukai, haka za su gaya ma, ba za su ga wannan kinka duk abin ka na alheri ba za su hudi ba. Eh, to Allah ka samu dace, Allah ka taimake mu. Donc voilà, 4000 km par voie terrestre le président a parcouru. Ya parcourir kinsu, ya tayi, il était en contact avec la population. Duk ya ji kokensu kuma ya rubuta, kuma duka za a kawo gyare-gyare. Kuma wannan tahiya da yayi ta bashi wata dama, ya gane ƙasar halin da ke ciki, ya gane kuma diya wanda aka ba su amana da waɗanda za su ci amanar ƙasar ko wanda suka ci amanar ƙasar cikin amanar da ya ba su duka. Zai je ya diba, ya nazari, ya ga kuma abubuwan sabi da ya kamata a tayi. Wata sabuwar tahiya za a yi yanzu. Eh, dole ne za a je waɗanda suke kawo zagon ƙasa a cikin tahiyar kuma su ma za a yi maganin su. Ku gane, kowa aka bashi aiki a Nijar yanzu, ka gane, kar kai tsammani wai zaka ci bilis, a waye waye kai kana, a no, no, no. Wallahi in dai ba za ka yi adalci ba a cikin tahiya, to za a kawo maka justice sociale kin. A yanzu ake yin ta a Nijar. Wai wanda suke zancen justice sociale a yanzu a ƙasa, abubuwan da ake na justice sociale ba ku sani ba ne. Billahi lazi, waɗanda suke shekaru bikin wannan talaka, ku je ku tambaye su in ana musu adalci ko ba a yi. Amma wanda can wancan tsahin 'yan siyasa da suke da sauransu, ababe ne wanda dole sai an je an yi investigation. Ba haka kawai dan ka ce mutum barawo ne, ko dan ka ce mutum ya sace miliyar, ko dan ka ga mutum ya wa'ansu gidaje, kawai dan kana hasada shi, kawai a je a kama, a je a kai shi kaso saboda bakin ciki da hasada. Kana gani a wannan ni ban da bakin cikin kowa, ban da hasadar kowa. Mutum ya je in iya so mi zai gina ma ya gina, c'est pas mon problème. In a nan duniya ba a kama shi ba, gobe kiyama ai Allah zai kama shi, ko ba haka ba? To amma wai sai a zo a riƙa zancen a justice sociale ba a yi ba, ba a kama ba wani dan ba a kama wani dan ba a kama wani ba. Komi da ake yi wannan sai an bi duka hanyoyi wanda za a yi investigation, za a yi komai. Amma a yanzu le 2 ans ka gwada wani abu na rashin adalci da aka yi shine kalkashin Tchiani, ka gaya abubuwan da aka yi wanda na rashin adalci ne, ko wanda ba a tabbata adalci ba, ko wanda ba a yi justice ba shekara 2 da Tchiani, ka kawo mini example. Babu. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan wannan président abin da ya a tarihi babu wanda ya yi shi. Ya tahi duka, surtout gashi da suna l'étendue du territoire national, ya tahi ya ga halin da suke ciki. Wannan kuma ka gani ya sa yanzu 'yan siyasa su sake nazari. Yanzu ba wani wanda zai zo kama wani zancen wani siyasa. Démocratie da ake cewa occidentale ta kare a Niger. C'est le choix du peuple et le peuple a choisi le général d'armée Abdourahamane Tiani. Wannan shine.
Voilà. To yanzu sai mu zo a gaggauce abin da ake ce ma coup d'état, wai ko soi-disant coup d'état da aka yi a Guinée. Wannan c'est du pur cinéma, wannan kawai tiyatar ne aka tsara da sauransu. Wannan bani ma tsaya ɓata wani lokaci na, saboda ba da wani muhimmanci ma. Wani coup d'état da aka ce an yi a Guinée, wannan coup d'état ne wanda wanga ma Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya ce kawai wannan wasa ne. Kagame ma ya faɗi haka, ya ce shi ya san ma da an yi wani coup d'état ne. Don voilà, kenan wannan kawai shirme ne. Wannan coup d'état kin da aka ce an yi a Guinée, kawai c'est du pur cinéma, kuma montage ne. Wannan kawai Kagame ne da shi da yaran shi sojoji ya tsara saboda dan kal a ba shi wancan dan adawa da ya ci élection, kawai saboda shi ne ya tsere. Kuma ya ce a wai shi ya ku aka ma coup d'état, kuma shi ya ɗauki waya ya ce ma wai ko yan Jeune Afrique ne, ya ce wai gashi nan wai an mushi coup d'état. Kadiba, wai shi aka ma coup d'état, wai ɗauki telefon ya ce a gashi nan an mushi coup d'état, waye waye, kaza kaza kaza, sojoji sun kama shi sun mai coup d'état. Kuma da aka ɗan jima kawai tashi ya ɗauki jirgi ya tahi, aka ce a gashi na an gan shi ya taho gata da suna Senegal. Nan Senegal, Sonko bai yarda ba da wannan abubuwa, ya bar Senegal ya tafi Congo. Yanzu iya Congo, yanzu dai ban san ba ina zai tafi. Wannan ni bai dame ni ba sosai. Wannan su ta shafa can, su je su yi ta abubuwan su. Ni abin da yanzu yake gabana, jan hankalin 'yan Niger, mu mai da hankalin mu, kadda a yaudare mu. Duk wani abu na division mu kiyaye shi. Wannan abubuwa na wanda ake zuwa a ɗauko su a sa cikin ta'addanci, mu tashi mu kama kanmu. In ƙasar mu on soudé, ba horon shi ba ko Amurka, ba wata ƙasa da za ta yaƙi gare mu, na rantsi da Allah. Amma daga an fara samun division, an fara samun problème politique interne da saura, to tura da shi suke amfani. Amma ni vraiment wannan tournée da shugaban ƙasa yi ta ƙara faranta mini ciki da nuna mini cewa Niger, a Niger ko ake révolution. Niger, a Niger ana révolution babba ba karama ba, saboda 'yan ƙauye sun gane, ba 'yan boko ba mu muke zance, 'yan ƙauye. 99% des Nigériens ont compris l'enjeu donc de cette révolution. C'est déjà bien. Mu buƙatar mu ta biya. Message kin da muke passer les quatre coins du Niger, message kin da muke passer ya isa. Yanzu hakan ga ina nan, j'ai beaucoup de bases waɗanda a nan Niger kin muna nan, akwai ko Damagaram yanzu akwai radio da radio Gaskiya a wannan da télé Gaskiya. Insha Allah muna nan muna aiki a ƙasa, ana aiki a ƙasa da yawa iri iri, insha Allah, na ci gaba, na sensibilisation. Donc voilà, révolution muna nan muna yin ta. Masu révolution taron ba sai kun huto, ba sai an huto ana babatu ba. 'Yan ƙasa abin da nake hodi su sun sani mu abin da muke yi a ƙasa, sun sani abin da su Alhaji Bubakar suke yi a ƙasa. A duka jihohi waɗanda suke da contact da ni sun san aikin da muke yi. Kenan wannan mu ba sai mun huto mun ga muku ba, amma waɗansu in suka tai cikin waɗansu jihohi za su ji, za su ga taraskin abubuwan da muke yi. Allah ka sa mu dace. Don révolution mu ba yau ba da muka tashi ba, ni da na tashi ma da révolution na tashi. Don kenan duk inda ake Tanja da aka ma Tanja da ya ce zai tazarta a nan Amurka, ni na karanta abubuwan na tazarci. Mu muka zo muka yi mobilisant mutane na tazarcen Tanja, muka gwada musu ya kamata Tanja ya tazarci. Kenan kun ga ba a yau ba, aqidar Tanja ita ce aqidar Cani. To kun gani kenan ni ba a yau ba, aqida ta ce, aqida ta ce. Wayansu a yanzu ne suka shiga, ni aqida ta ce ba yau ba. Dan haka donc voilà. To wannan shine abin da nake so mutane su gane. To sai wannan matsala ta tsaro na Najeriya. Matsalar tsaro na Najeriya, kun gani yanzu shekaran jiya Obasanjo ya fito ya fara magana cewa a tunda gwamnatin Nigeria ta gaza ɗaukan matakai na tsaro, babu laifi a kirawo ƙasashen waje su zo su kawo musu agaji. Haka Obasanjo ya faɗi. Obasanjo fito a media ya faɗi haka. C'est très dangereux. Kuma shi kuma ya gani gaskiya ce gani, ya ce tunda dai gwamnatin Tinubu a ba su san ciwon kansu ba, sun gaza ka ƙarshen banditry, sun gaza ka ƙarshen Boko Haram, ya ce babu wani laifi, ya ce 'yan Najeriya su je su nemo agaji daga ƙasar Amurka ma ta zo ta kawo musu agaji. Amurka ko in ta zo, base militaire ne za su yi, kuma Najeriya ce za su yi diviser en deux ou bien en trois. C'est le programme, wannan projet na Biafra za su yi concrétiser. Don haka 'yan Najeriya ku kiyaye wannan shawara ta Obasanjo. Ni ban yarda ba da ita, amma ya ba da shawara ko Obasanjo shi a nashi mahanga ne, shi Obasanjo, cewa tunda gwamnatin Tinubu tana nan ta gaza kawo ƙarshen ta'addanci, ya ce don haka babu laifi su kirawo abin ne Amurka ta zo ta kawo musu wannan. Kuma ba shi kaɗai ba, beaucoup de leaders na Nigeria, tsahin leader, sun ce babu laifi Amurka ta zo. Kenan Najeriya kuna cikin bala'i, musamman 'yan arewa masu faɗa na aƙida, kuna nan kuna ta rikice-rikice na addini, na aƙida, ɗariƙa. Shi a yanzu hakan ga rasul wannan ba Allah, wannan malamin, Allah ji karan shi, Sheikh Dahiru Bauchi, Allah gafarta mishi, Allah ya haska kabarin shi. An fara rikici, wa'ansu sun kafirta shi, wa'ansu yi kaza. Kamar haka dai wannan bala'i da ake yi, in ba ku yi hankali ba shi zai watsa arewacin Najeriya. Ku kiyaye. Nijar na ce mu ba za a kama ba wannan matsala ta aƙida, wannan kafiri ne, wannan dan wuta ne, wannan mushriki ne. Insha Allahu Nijar mu dai ba za a kama ba wannan, wannan ba za a kama ba shi. To sai yanzu a gurguje zan yi magana a game da Kwanan nan, jiya ko na kwanaki 4 da suka wuce, the 26 of November, shine le 26 November, a nan an ji wani tir na abin ne a White House, an yi wani wannan gun exchange, an buɗe wuta a kusan White House a nan America. Menene gaskiyar zancen? Eh, haka ne, an yi gashi an ji exchange na tir a kusan White House, an masanya wuta a kusan White House a nan America, an kashe a lokacin nan, an yi injured kin kama two National Guard, waɗansu National Guard guda biyu, kama a ce Garde Républicaine ne, kamar mu a ɗauka dai a gida Garde Républicaine, to ana ce musu National Guard a nan America. To an yi injured kin guda biyu, an blessé grave, mai daga ƙarshe dai na ji ABC News sun ce sun mutu. Eh, donc ABC News sun ce sun mutu, tunda ABC News kin ma a nan take kusan White House, donc headquarter kin su take. Donc ABC News sun wallafa sun ce sun mutu guda biyu kin wanda aka yi injured kwa. To wannan le suspect qui a été arrêté, c'est un Afghan, wani ɗan Afghanistan ne wanda aka yi échange de tir kin da shi, shine aka yi arrêté. Amma har yanzu ana investigation, ana investigation dan a tabbatar menene ya motivé kin su waɗannan wanda suka so su kai hari a White House, suka yi abin da suka yi. To wannan shine kenan abin da kawai zan iya faɗi, sai in mun ga abin da daga nan a Department of State suka wallafa, shine le Département d'État américain, abin da suka hudo ko insha Allah daga baya zuwa donc semaine prochaine ko hilin Afirka mu farka na gaba, ko in na samu dama, insha Allah na hutu, tunda wannan ni yanzu ba shi yake gabana sosai kamar yadda matsala ta gida ta sha mini kai. Dan haka shi yasa kuka gani yawanci matsala ta Gabas ta Tsakiya ma na ɗan takaita kwana biyu bani abin da ya shafi Isra'ila da Palestine da Iran da wani waye. Yanzu dai révolution muka ce muke yi ko a Niger, révolution kin ta Niger ita ce muke nan muke dasawa. Kuma insha Allah duk inda muka yi dashe muna bashi ruwa, duk inda muke ba ruwa kuma a kowane lokaci ana mu raskwana, aiki ne muke babba a ƙasa. Da haka ba wai sai hilin Afirka mu farka ba, duka kwana 7 na sati da kuka sani a cikin wannan gwagwarmaya nake, a cikin wannan révolution nake. Daga ko ina Niger, sassa na Niger, ana turo mini saƙo, ana turo mini ƙorafe-ƙorafe, kuma muna maganin shi abin da muka iya yin maganin shi. Wannan 'yan Niger sun sani, waɗanda suke magana da ni sun sani. Dan haka Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya taya shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani jagoranci, Allah ya ƙarfafa gwiwar shi, Allah ya taimaki 'yan CNSP, Allah ya haɗa kansu, Allah ya shiga tsakaninsu daga maƙiya masu nema su farraka su, Allah ya shiga tsakanin 'yan Nijar daga maƙiyanmu na ciki da na waje, Allah ya ba Nijar kariya ta musamman. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da alƙunutu, manahukai na ciki ko na waje Allah ya maganin su. Duk wani manahuki wanda yake tattare da wannan tahiya, wanda yake tare da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, ya Ubangiji Allah, ina roƙonka Allah ka dammara shi, Allah ka bayyana shi a hilin mutane. Duk wanda suke taimaka ma shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a cikin wannan tahiya, na bayyane ko na ɓoye, Allah ka taimake su, Allah ka ƙara ba su ƙarfin gwiwa da kuzari. Sojojinmu, ku haɗa kanku, haɗin kanku shine garkuwar Nijar. Ku haɗa kanku, 'yan Nijar, ku haɗa kanku. Ƙabilanci ba inda ya taɓa kai wata al'umma gaci, mu kiyaye ƙabilanci. Allah sa mu dace. Don haka a nan zan zo ƙarshen shirin na wannan rana ta Lahadi, wanda na ce shirin yau an yi jinkiri, kuma kun karɓi uzurina, ina halin balaguro a yanzu haka magana da nake muku ina Washington DC. Da haka Allah sa mu dace, Allah kare ƙasashenmu. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.